Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwana mata da maza, muna tare da malaminmu Malam Inuwa, barka da zuwa. An zo lafiya?
A lafiya ƙalau.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Malam, muna so a yi mana ƙarin haske akan hukunce-hukuncen jini guda uku da mata suke yi.
To gaskiya akwai jini wanda ya shige wa mata duhu. To akwai bambanci a cikin jininnika guda uku da mata suke yi. Kuma wasunmu ba su san da wannan jinin ba, kuma ba su san wani irin hukunci za su yi masa ba in ya zo. Da farko akwai jinin da aka sani na haila, shine wanda mata suke yi duk wata. Ya danganta da inda suke yin hailar tasu. Akwai kuma jinin biki, wato jinin biki, wato ma'ana jinin haihuwa, wanda idan mace ta haihu to wannan jinin yake zuwa mata. To sannan akwai damul istihabati, shine jinin ciwo, wanda wannan ne mata ba su san shi ba. Saboda kan mace jini uku take yi. Akwai jinin haida, akwai jinin biki, akwai kuma damul istihabati. Jinin haila kamar inda na faɗa duk wata ne mata suke yi. Ya danganta da yadda mace take. Wata kwana 3, wata 7, wata 9, wata 10, wata 12, wata 14, wata 15, wata kuma kwana 1, wata kuma awa 1, wata ma kuma sau ɗaya yake zuwa, in ya zo shi kenan. To wannan duk jini ne, ya danganta da inda mace ta samu kanta. Da zarar ta yi tsarki to ta fita daga cikin wannan jinin. Amma a sani haila ba ta ƙaruwa a kwana 15. In dai mace ta yi jini ta kai kwana 15 tana yi, idan na 16 ya zo, to na 16 ba sunansa haila ba, sunansa damul istihabati, jinin ciwo. Jinin ciwo ba jinin haila ba ne. Wannan jinin ba zai hana ta yi wanka ba na hailar, ba zai hana ta je ɗakin mijinta a yi kwanciya irin ta aure da mijin ba, ma'ana saduwa, ba zai hana ta je aikin Makka ba, ba zai hana ta yi ɗawafi ba, ba zai hana ta yi azumi ba. Idan ba a san shi ba, da zarar mace ta ga jini na zuba a jikinta, shikenan sai ta daina yin sallah. Wannan sallah tana nan ana binta, dole sai ta rama ta, domin a sannan za ta yi sallah. Sunan wannan jinin damu istihadati. Ana samun sa a wajen haihuwa. A wajen haihuwa ma idan mace ta haihu tana iya yin kwana 6, 7, 8, 9, 10, 15, 20, 30, 40, 45, 50, 55, 60 daidai. Ran da aka ce jininta ya kama yau 61, to wannan jinin ba sunansa jinin haihuwa ba, sunansa damul istihadati. Baya hana a yi wanka, baya hana a yi sallah, baya hana a yi azumi, baya hana a je wajen miji, baya hana a kewaye ɗakin Allah ya ɗawafi, ba zai hana a shiga masallaci ba, ba zai hana a ɗauki Alƙur'ani ba. Sai a ci gaba da yin wannan duka ga baki ɗaya. To amma kuma sai a nemi magani, don jini ne na ciwo. Suna da bambanci da jinin haila a kamanninsa, amma dai kamar inda na faɗa, ko da mace ba za ta iya gane kamannin nasa ba, to shikenan. Ran da take yin haila, ran da duk ta ga ta kai kwana 15 hailarta ba ta tsaya ba, ta samu ta 16, to sunan wannan jinin jinin ciwo. Za ta je ta yi wankanta, sai ta yi ƙunzugu saboda zubar jininta, ma'ana ta sa auduga kamar yadda aka sani a zamani. Sai ta tare jinin, ta yi wankanta, ta yi komai kamar inda na faɗa a baya. Sai dai za ta nemi magani. In kuma so take ta gane kamanninsa, to shi na haila baƙi ne, mata da na faɗo nan sun sani. Ya ciza dark green ne, ya ciza sosai, ba ja ne fau haka kamar jinin da aka yanka kaza ba. Yana da duhu, sannan yana wari sosai. Don haka ma matar take yin haila, shari'a ta neme ta da ta dinga yawan tsafta, tana goge farjinta, tana samun auduga ta sa turare, ta sa a cikin audugar da za ta sa a jikinta, saboda mutane ba za su ji warin da take yi ba.
Ita da kanta ba za ta ji warin da take ba in tana yawan sa turare. Wannan shari'ar addinin Musulunci ce, wacce bata sani ba to da kai ta sani. A baƙi ne ƙirin yana kuma wari. Amma shi wancan damul istihadatu, wato ma'ana jinin ciwo, shi ja ne jajur, kamar yankan farko da aka yi wa kaza ko rago, haka za a gan shi jajur. In aka yi wa rago yanka ko kaza, wannan jinin na farko ja yana wucewa, wanda ya biyo wuƙa za ga wani baƙi yana biyo baya. To na farkon haka jinin shi damu istihadati yake. Mata lalle mu fahimci wannan, kada mu zauna ga bautar Allah a kanmu ba ma yi, kuma ba sharaɗi ba ne ban sani ba, ban sani ba ba sharaɗi ba ne. Domin fasalu ahli zikiri in kuntum la ta'lamun. Saboda haka idan mijinki shi bai je ya nemo ilimi ya gaya miki ba, to ke ki tafi ki je ki nemo ilimin yadda za ki yi ki tsallakar da kanki daga cikin irin wannan rami. Tunda rami ne, shi ma ba za ki je wajensa ba, ya cutu. Dan ɗauka zai ke haramun ce, duk abubuwan da suke kanki ba za ki ba. Wannan shine bambanci a cikin jinnai uku da mata suke yi. Dan istihadati shi ya shige musu loko, ba sa iya saninsa. To yanzu kuma insha Allahu an yi bayaninsa. A wata ƙadiyya ta taɓa zuwa mu irin wannan. Ina jin ta kai wata 4 jinin yana zuba kuma ba ta sallah. To yanzu sallah wata 4 ya kenan, sai kuma ta rama. Dan wannan jinin baya hanawa a yi sallah. Jinin ciwo ne. Wallahu ta'ala a'lam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Sallallahu ala Muhammad.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya. To yan kallo, kamar dai yadda kuka sani, ni ce taku Shamsiya Muhammad a kullum. Ku ci gaba da bibiyan mu a tashar mu ta Hausa Sinima TV, za mu dinga kawo muku. Allah Ubangiji ya sa mu karu da juna. Mun gode sosai.